Gabatar da bayani cewa ita wannan aya tana magana ne akan halalcin ba da jingina a addinin musulunci. Fa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, fa in amina ba'dukum ba'da فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. Babu shakka wannan aya tana karantar da mu halalcin ba da jingina a addinin musulunci. Ko da shike ayar tana magana ne akan ba da jingina a lokacin tafiya, amma mun gabatar da bayani cewa halal ne a ba da jingina a lokacin da ma ake zaune, ba wai sai a halin tafiya ba. Bil hakika kalma ta arrihan kalma ce da ta ƙunshi ma'ana kamar biyu. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Kalma ta arrihan ana fassara ta da jingina, sannan kuma tana ɗaukan fassara na canki-canki, abin da bature yake cewa betting, betting. Shi ma almurahana ne. Da larabci ana kiransa arrihan. Wa hiya an yurahina shakhsani ala shay'in aw ala fi'li shay'in aw al-musabaqati alayhi. Mutane biyu ne za su yi muhawara da juna, sannan sai su sanya kuɗi a tsakanin juna. ثم كل واحد منهما يدفع مبلغا من المال. Wannan ya kawo ₦1,000 ya aje, wancan ya kawo ₦1,000 ya aje. In galaba ya akhudhu hadha al-alfa alladhi dafa'ahu sahibuhu. An yi musayya misali a tsakanin mutum biyu, imma musayya ce ko kuma muhawara a tsakanin juna. Wannan ya ce, to ni zan iya haddace izu 10 a kwanaki 3. Wancan ya ce, ni kuma zan iya yi fiye da haka. Sai ce, to bari mu sa kuɗi, ni na sa 1,000, kai ma ka sa 1,000. Tsakanina da kai wanda ya iya haddace izu 10 a cikin kwanaki 3 ɗin nan ya ɗauki 1,000. In har ka yi fiye da haka ɗin, to kuɗin naka ne. Wanda shi ake cewa al-murahina. Wa in guliba akhadha sahibuhu al-alf alladhi kana dafa'ahu huwa. Idan kai ka ci sai ka ɗauki kuɗin wancan, in wancan ne ya ci sai ya ɗauki kuɗin ka. Malamai sun ce hadha an-naw'ul aslu fihi tahrim, asali wannan cace ne. Babu shakka asalin matsala game da abin da ake ce ma al-murahana, a sanya kuɗi a tsakanin mutum biyu saboda aikata wani aiki ko wata gasa, asalin wannan haramun ne a karantarwar Annabi Muhammad. Taharimu akhdhul iwadi illa in kanat al-murahala aw al-musabaqa fi shay'in ya'inu ala ta'ati Allah. Sai dai kuma ba a ce mai yin haka ɗin haramun kwata-kwata, akwai buƙatar bayani a kansa. Don haka ita wannan aya ta suratul Baqara da take magana akan arrihan ta halatta mana jingina a lokacin tafiya. Sannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayanin halaccin ba da jingina a lokacin da mutum yake zaune a gari, ba ma sai ya yi tafiya ba.
Sannan kuma ayar tana magana akan canki-canki wanda akan sa kuɗi tsakanin mutum biyu ko fiye da haka. Abin yana da asali ƙwarai, jiya mun fara bayani. Tun lokacin zamani na jahiliya kafin ma zuwan Annabi Muhammad, Larabawa sun saba yin haka. Betin abu ne wanda ke da tarihi tun kafin bayyanar Annabi Muhammad. Lokacin da manzon Allah ya bayyana yana wa'azi, musulunci ya kafu har ma an fara samun adawa tsakaninsa da kafirci. Musulmai sun fara ƙarfi. Wannan lokaci ne Allah ya saukar da ayoyin farko na suratul Rum. Ka sake karanta mana su. Alif lam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah maɗaukaki ya saukar da ayoyin farko na suratul Rum a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana garin Makka. Babu shakka an samu hadisai da dama da suka yi magana game da saukar waɗannan ayoyin. Cikinsu akwai hadisi na al-Imam Ahmad, yana cikin al-Musnad, mujallar na farko, shafi na 276 har zuwa dai shafi na 304, hadisin Abdullahi bin Abbas. Qala Abdullahi bin Abbas ya ba da labari, ya ce a lokacin da Allah maɗaukaki ya saukar da waɗannan ayoyi na farkon suratul Rum, Larabawa sun riga sun samu labari, saboda sahabbansa sun kai bayani cikin gari ga wasu sabbin ayoyi sun sauko ga manzon Allah. Mutanen Makka da suka ji wannan magana, shine ranan wato sai suke muhawara da ‘yan uwa musulmai, suke cewa mun ji labari fa wasu ayoyi sun sauko ga Muhammadu, wai ana cewa gulibatur rum fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibun fi bid'i sinin. Wai Allah ya saukar da wasu ayoyi ga Muhammad yana cewa an ci nasara akan Rumawa, yaƙin da ya auku tsakanin Ruma da Farisa. Fi adnal ardi, a wata ƙasa da take wato gari da ke mafi kusa da ƙasar Rumawa ɗin, wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna. Sai Allah ya ce to ko da shike yanzu an ci galaba akan Rumawa, amma dai nan gaba su ma Allah Maɗaukaki zai ba su nasara. Fi bid'i sinin, a ‘yan shekaru kaɗan. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Kafirai suka ce mun ji an ce wai nan gaba kaɗan Rumawa za su ci nasara akan Farisa. Muna ganin wannan magana ba gaskiya ba ne, in ji kafirai. Sayyiduna Abubakar ya fito, wato sai ya haɗu da manyan kafirai mutanen Makka. Cikinsu akwai Ubayyu bin Khalaf.
Ubayy bin Khalaf yake ce masa, ga fa labarin da muka ji, wai ayoyi sun sauko ga Muhammadu ana cewa yanzu Farisa ta ci nasara akan Rumawa, gaba kaɗan Rumawa za su ci nasara akan Farisa, za a sake gwarza yaƙi fi bi'u isnin, a cikin 'yan shekaru kaɗan nan gaba. Hai, Abubakar, wannan maganar akwai shakka a kanta. Anya Rumawa za su iya cin galaba akan Farisa? Su mutanen Makka suna goyon bayan Farisawa saboda addininsu yana kama guda. Mutanen Farisa kafirai ne, matsafa ne, masu bautan wuta. Mutanen Makka su ma masu bautan gunki. Su kuma musulmai suna da addini, don haka suna da littafi. Don haka musulmai sai suna goyon bayan a ce Rumawa ne suka ci nasara, saboda Rumawa kiristoci ne, Kirista kuwa suna da littafi daga wajen Allah, addininsu ya fi kama da na musulmai. To aka samu musulmai su suna goyon bayan a ce Rumawa ne suka ci nasara, su kuma kafiran Makka suna sha'awar a ce ina ma Farisa ce ta ci nasara domin addininsu ya fi kama. To lokacin da Sayyidina Abubakar ya haɗu da Ubayy bin Khalaf, Ubayy bin Khalaf ya gaya masa wannan magana, Sayyidina Abubakar ya ce ba shakka Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, kuma babu shakka yanda Allah ya faɗa ɗin nan, nan gaba kaɗan daular Rum za ta ci nasara akan Daular Farisa. Shine san Ubayy bin Khalaf yake cewa, me zai hana mu sanya wata dukiya a tsakaninmu mu yi canki-canki? Tunda dai an ce biyu isinin, yan shekaru kaɗan ne, mu zauna mu jira. Idan Rumawa sun ci nasara shi kenan sai ka ɗauki wannan dukiya. Idan kuwa ba su ci nasara ba, sai in amshi dukiyarka. Li qimarun baini wa bainaka, mu sanya wato wata dukiya tsakanina da kai, fa zalika bainana wa bainakum. Za'ama sahibuka, ai Muhammadu yana cewa inna Rum sataglibu Farisa fi bid'i sinin, nan gaba kaɗan Rumawa za su ci nasara akan Farisa. Afala nurahinuka ala zalika, mu sanya dukiya ne ka gani Abubakar? Qala bala, sayyidina Abubakar ya ce kware kuwa, a sa dukiya mu gani, ni dai na tabbata abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Abdullahi bin Abbas ya ce wa zalika qabla tahrimi rihal. Fartahana Abubakar wal mushrikuna, kafirai suka sanya raƙumai guda huɗu, fa baya uku ala arba'i qala'is. Ubay bin Khalaf ya ce na saka raƙumi guda huɗu. Alqalus raƙumi ne ƙarami, wato idan budurwa ce taguwa, da larabci akan kira ta alqalus, shine jam'in sa alqala'i. Mun sanya raƙumai guda huɗu, ka yadda? Sai na Abubakar ya ce na yadda. Shikenan aka sa shekaru guda huɗu, kai da kanka ɗebi shekaru. Abin da dai muka ji ayar Alƙur'ani ta ce fi bibu isinin, a cikin 'yan shekaru kaɗan Rumawa za su ci nasara. Wannan shekaru kaɗan ɗin shekara nawa kake gani? Sai Sayyidina Abubakar ya ce shekara 5. Shikenan aka sa shekara 5. Wannan ita ce riwaya ta Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Mas'ud ma ya rawaito hadisin nan, wanda al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya kawo a tafsirinsa, hadisi na 21231. A riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud, qalu li Abi Bakr hal laka ila an nuqamiruka? Kafirai suka ce wa Abubakar, tunda kai ka yarda da abin da Allah ya faɗa, abin da Muhammadu ɗin da yake faɗa, ka yarda da shi, to mu yi caca mana. Ashe kaga murahana caca ne, ka sa kuɗi wani ya sa kuɗi, Saboda tunanin wani abu zai auku nan gaba. Idan abun ya auku to ka ci, in bai auku ba ka faɗi. Wannan caca ne. Don haka kalmar ta zo a cikin riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud, suka ce ala nuqamiruka, hallaka ila an nuqamiruka, ka yadda mu yi caca? Sannan baya ga Abdullahi dan Mas'ud, Al-Bara'u bin Azib shi ma ya rawaito hadisin daga manzon Allah, ya ba da labarin nan. A riwaya ta Al-Bara'u bin Azib, qalu suka ce hallaka an nukhatiruka, ka yadda mu yi kasada? Ashe Larabawa sukan kira murahana da suna kasada, don kasada ce. Tsara kuma huɗu, mu ma mu aje huɗu. Idan abin ya auku yanda Muhammad ya faɗa, ka ɗauki raƙumanmu. Idan bai auku ba, mu za mu ɗauki naka. Ij'al bainana wa bainaka ajalan, kuma mun baka dama sai za ka ɗibi shekarun, tunda kai ka yarda da magana da ke cikin Qur'ani. Allah ya ce fi bibu isinin, a cikin 'yan shekaru, to 'yan ɗin nan guda nawa ne? Ɗiba da kanka. Fa in zaharna, idan mu ne muka yi nasara, kana lana kaza wa kaza, raƙuman da ka sa guda hudun nan za mu ɗauka. Wa in zahartum, in ku musulmai ne kuka ci nasara, to kana lakum kaza wa kaza, ku za ku ɗauki waɗannan raƙumai. Ka sa kwanakin da shekarun da kanka. Sai da Abubakar faja'ala ajalan 5 sinin, sai sayyidina Abubakar ya ce shekara 5 daga yanzu, mu jira mu gani. Ni dai na tabbata yadda Allah ya faɗa abin sai auku. Falam yabharu, ana nan ana jira. Shekaru 5 sun cika, Rumawa ba su ci nasara akan Farisa ba. Ubayyu bin Khalaf ya zo ya samu Abubakar ya ce to ba ni rakumai, domin kuwa abin da ka faɗa dai bai tabbata ba. Ka sa shekara 5, wa'adi ya cika. Wannan abu ya damu sayyidina Abubakar da sahabban Annabi Muhammad, suka dinga kushe masa sayyidina Abubakar, dan menene za ka yi irin wannan kuskure? Allah ya ce fi bibu sinin, ‘yan shekaru, tun da baka san shekaru nawa ba ne, ai kamata ya ka koma ka yi tambaya. Inna ma shifa'ul iyyi as-su'al, wanda bai sani ba maganinsa shine tambaya. Sayyidina Abubakar ya zo ga Annabi Muhammad, ya Rasulullah, baka san abin da ya auku tsakaninmu da Ubay bin Khalaf ba. Manzon Allah ya ce me ya auku? Sai ya ce kaji kaji, lokacin da wannan sura ta sauka mun yi murahana tsakanina da shi, ya saka raƙumai guda huɗu, na saka raƙumai guda huɗu. In zahartum kana lakum kaza wa kaza, wa in zaharna kana lana kaza wa kaza. Sun tambaye ni in sanya shekaru da kaina, na sanya musu shekara 5. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah, ma bibu sinin indakum, idan aka ce ‘yan shekaru, bibu sinin, ku Larabawa me kuke fahimta? Kazu sahabbai da suke zaune a gurin duk suka ce dunal ashiri, abin da bai kai 10 ba. Duk abin da bai kai 10 ba da Larabci sai a ce mar bibu. To ya za ka ba da 5? Ai tun da abin da lissafi ya ɗauka daga 1 zuwa 9 duka bibu ne, tun da an yi canki-canki sai ka ɗauki adadi mafi yawa, kai sai ka ɗau 5. Annabi ya ce izhabu fa zayidhum, je ku je ka je ka musu ƙari. Nawa zan ƙara? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi amsa wanda amsar ta zamanto mu'jiza ga su sahabban manzon Allah. A harshen Larabci dai in an ce bibu ana nufin shekara 1 zuwa guda 9, misali bibu sinin. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya sun ba shi amsa.
Kaga a kai a tunaninka annabi zai ce je ka ƙara musu shekara 4 ko? Da can 5 sun wuce. Annabi sai ya ce wazid sanataini, je ka ɗora mar shekara 2. Kaga manzon Allah ya bashi amsar da ma balarabe bai san da ita ba. Fil ajil fa atahum Abubakar, sayyidina Abubakar ya zo. Ubay bin Khalaf, ka dawo? Ce na dawo. To yaya? Ce ira kuma naka ne, babu shakka guda 5. Halakum fil aud fa inna al aud Ahmad. Anya ba za mu dan sake tafi nan ba, Ubayyu? Ka san je mutumin ƙwarai kan so a sake, musamman wanda ya sa'a. Tun da ka ci gari yanzu kai ne ka amshi raƙumai guda 4, mu sake mana. Larabawan da suke zaune gurin su a kware kuwa a sake. Kaga tun da wancan karo su suka ci, ai za su so a kuma. Fakaraja Abubakar, wata riwaya sayyidina Abubakar ya bar majalisin manzon Allah. Falaqiya Ubayyan, ya haɗu da Ubay bin Ka'ab, faqala lahu, ya ce mar la'allaka nadimta. Sun haɗu a hanya, wata riwaya kenan. Sayyidina Abubakar zai wuce, ga Ubay bin Khalaf zai wuce. Sai ya su Abubakar, an dai yi nadama ko? Tunda an yi asarar raƙumai guda 4 yanzu dai. Kaji yana margirgi. An dai yi nadama ko? Kala sai Abubakar ya ce la, wallahi ban yi nadama ba. Kala sai Abubakar da ya ga ya dan samu ƙofa ya ce masa ta'ala uzayiduka fil khatar, wancan hadarin ka ci nasara, zo mana mu sake kasadar. Wa amaduka fil ajli, zan daɗa ƙara maka shekaru. Sannan wannan karan ba ma raƙumi 4 za mu yi magana a kai ba, faj'alha mi'ata qalusin, raƙumi 100 nake so mu yi. Kaga da can ayar Alqur'ani ta sako ya yadda bai ci nasara ba, ya koma gaban manzon Allah. Annabi ya gaya mar kuskurensa, ya ce je ka ƙara guda 2. Magana ta annabi ce ba ma ta Allah ba. Sai sayyidina Abubakar ya daɗa yarda da maganar Allah da ta manzon Allah. Har yanzu zai bai samu shakka ba, tunda Allah ne ya faɗa a Qur'ani, shi ya tabbata zai auku. Kuskuren da aka samu a wajensa ne. Wannan karo raƙumi 100 nake so. Ubayy bin Khalaf ya yi dariya, ai ko lalle za a yi 100. Alfatiya min al-ibn. To shekara nawa za ka ƙara? Ila tis'i sinin, daga 1 zuwa 9. Abubakar ya ce a shekara 2 ɗaya za mu ɗora yanzu. Kan fa'altu dan take Ubayy bin Khalaf ya ce wallahi na ajiye raƙumi 100. Kaga zai yi giya. Fa ma mabati sanatani, shekaru 2 ba su wuce ba, hatta ja'at rukuban, sai ga matafiya sun shigo garin Makka. Ayari sun shigo garin Makka bi zuhurin Rumi ala Farisa, ana ba da labari an gwabza yaki tsakanin Rumawa da Farisa, kuma Rumawa sun ci nasara. Garin Makka ai sai ya cike da farin ciki musulmai. Shine abin da Allah ke faɗa. Allah maɗaukaki yake cewa lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Al'amari na Allah ne kafin haka da bayan haka ɗin. Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. A wannan rana masu imani za su yi farin ciki da nasaran Allah maɗaukaki. Yansuru man yasha, Allah yana ba da nasara ga wanda ya nufi. Wa huwa al-azizur rahim, kuma Allah shine mabuwayi mai jin kai. Wa'ada Allah, wannan alkawari ne na Allah, la yukhlifu Allah wa'adahu, kuma Allah bai saba alkawarinsa. Walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. A wannan lokaci sahabban annabi suka ce aslama inda zalika nasun kasirun, mutanen Makka da suka musulunta a dalilin wannan labari ba su kirguwa. Garin sai da ya girgiza saboda yawan mutane da ke shiga musulunci. Ka duba al-Isaba Fi tamyiz sahaba, littafin Ibn Hajar, mujallal na 10, shafi na 196. Wannan labari na canki-canki da ya auku tsakanin Sayyidina Abubakar da Ubay bin Khalaf labari ne da ya samu riwayar sahabban manzon Allah da yawa. Abdullahi bin Abbas ya ruwaito hadisin, Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito, Al-Bara'u bin Azib ya ruwaito, Nayyar bin Mukrim ya ruwaito. Ka duba littafin al-Imam Tirmidhi, mujallal na 9, shafi na 51, a Tuhfatul Ahwazi kenan. Haka nan An-Nasa'i ya ruwaito shi a cikin littafinsa Al-Kubra, da al-Imam Bukhari a littafinsa Khalqu Af'al al-Ibad, shafi na 137. Haka nan a cikin At-Tarikhul Kabir, littafin al-Imam Bukhari, mujallad na 2, shafi na 322. Haka nan al-Imam Suyuti ya kawo a cikin Ad-Durrul Mansur, littafin tafsirin sa, mujalladi na 6, shafi na 476. Da al-Imam Tabarani a cikin Al-Kabir, mujallad na 12, shafi na 29. Al-Imam Al-Hakim ya inganta hadisin a cikin Al-Mustadrak a mujallad na 2, shafi na 410. Ka duba tafsirin Ibn Jarir At-Tabari. Haka nan ka duba Ad-Dalail, littafin Abu Nu'aym, da Dalailun Nubuwa, littafin Al-Imam Al-Baihaqi, mujallad na 2, shafi na 330. Malaman sunna ɗaɗɗaya ne ba su kawo labarin nan a cikin littafansu ba, don haka babu shakka labarin yana da inganci. An samu wani lokaci da musulmai suka yi canki-canki da juna. Misali, in ka duba riwaya ta al-Imam Tabarani, hadisi na 9146, wa fihi fa balaga zalika an-nabi, labari ya iso ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu dai wannan karo Sayyidina Abubakar ya ci nasara. Wancan karo da Annabi ya ji labari Sayyidina Abubakar ya ɗiba musu shekara 5, sa'ahu al'amru, al'amarin bai masa daɗi ba. Amma yanzu da labari ya iso masa fa, Sayyidina Abubakar ya karɓi raƙumai guda 100. Ya iso majalisin manzon Allah, sai Annabi ya mar tambaya, ya ce: ma da aka ila haza, me yasa tukuna da farko ma kai wannan canki cankin kai da Ubayy bin Khalaf? Me yasa? Me ya kai ka yin canki canki akan al'amari na gaibi? Sayyidina Abubakar ya ce: tasdiqan lillahi wa rasulihi. Abin da yasa na ga ya kamata in yi canki-canki da wannan kafiri, saboda na gaskanta maganar Allah da kuma manzon Allah. Sannan idan mun yi canki-canki, wannan zai ƙara bayyana ƙarfin musulunci, zai ƙara bayyana gaskiyar Alƙur'ani. فجاء به أبو بكر إلى النبي صلى الله عليه وسلم. في رواية سيدنا أبو بكر يا تقول راقمي guda 100. فقال النبي ce masa: haka sun min as-suhti, wannan ce da ka samu kuma to haramun ne. Duk raƙumi 100 ɗin nan, tasaddaq bihi, gaba ɗayan su kai sadaka da su. Kaga Annabi bai ce a mai da su ga wanda ya ba da su ba, ko manzon Allah bai ce a ci ba. Hadha min as-suhti, tasaddaq bihi, kai sadaka da shi. Abu Ya'la ya ruwaito hadisin nan, ka duba al-Matalib al-Aliya, mujallal na shafi na 142. Aka ɗauko maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziya, magana da yayi a cikin littafin sa al-Furusiyya, shafi na 201. To wannan abu gashi ya auku a zamanin farkon musulunci, kuma ya auku da wani babban sahabi. To shin wannan abin haramun ne? Arrihan, mutum ya shiga canki-canki. Wa qad ikhtalafa ahlul ilmi fi ahkami hadha alhadith wa nasfihi ala qawlayn. Wasu malamai suna cewa lalle hakika wannan abu ya auku, amma daga baya an shafe hukuncinsa. Don haka haramun ne musulmi yayi abin da ake ce ma arrihan.
Shiga gasa canki-canki, ya sa kuɗi, wancan ya sa kuɗi. Wasu malamai suna faɗi tabbas babu shakka abin ya auku a farkon zamani, amma daga baya Allah Maɗaukaki ya haramta. Me yasa? Saboda annabi ya hana anil garari wal qimar. Manzon Allah ya hana mutum ya shiga kasada, kuma annabi ya hana musulmi ya shiga caca. Almurahana kuwa caca ne. Wannan hadisin in ka dube shi da kyau zaka ga cikinsa akwai alamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Domin sahabban da suka ruwaito hadisin suna cewa wa zalika qabla tahrimir riha. Abdullah bin Abbas ya faɗa, ya ce wannan abu ya auku ne a lokacin Allah bai haramta yin arrihan ba. Wa yadullu ala naskhihi ma rawahu al-Imam Ahmad wa ahlu sunan min hadith Abi Huraira. Sannan ga hadisin Abu Huraira wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la sabaqa illa fi khuffin aw hafirin aw naslin. Babu kyau a yi wata gasa tsakanin musulmi da musulmi sai fa in ya shafi abu uku. Annabi ya ce ko dai sukuwan dawakai, ko kuwa na raƙumai, ko kuma gasa na harbi da kifiya. Waɗannan abubuwa guda uku halal ne musulmi ya sa kuɗi tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi a yi gasa. Misali, ina da doki, kai ma kana da doki, to mu sa gasa na tsere-tsere. Na saka kuɗi, kai ma ka sa kuɗi, idan na tsere ka in ɗauki naka, in kai ne ka tsere ka ɗauki nawa, kaga ca ciki nan ko? Annabi ya ce babu laifi idan kan abu uku ne. Hadisin Abu Huraira. Wannan hadisi babu shakka malaman sunna da yawa sun ɗauke shi, sun riko da shi, kuma suna aiki da shi, kamar misali mazhabar Malikiya, mazhabar al-Imam Shafi'i da mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wato akasarin malaman sunna suna aiki da wannan hadisi na manzon Allah. La sabaqa illa fi khuffin aw hafirin aw naslin. Annabi ya ce babu kyau a samu gasa tsakanin musulmi da musulmi sai fa in ya shafi ɗayan uku. Don haka malamai suke cewa ashe da Allah ya dubi caca ya halatta wani ɗan yanki daga jiki saboda amfanin da ke da shi ga addinin musulunci. An halatta yin caca, cacen da ya shafi sukuwan dawakai da na raƙumai da gasar harbi, wannan babu laifi, in ji Annabi Muhammad. Banda shi haramun ne. Wannan hadisin yana nuna abincin da ya auku tsakanin Sayyidina Abubakar da Ubayy bin Khalaf an haramta shi yanzu kenan, tunda an kayyade abubuwa guda uku. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ɗauko wannan bayani yana yin sa a littafin Al-Furusiyya, ka duba shafi na 201. Yace lallai hakika malamai da dama suna cewa an haramta yin gasa tsakanin musulmi da musulmi sai fa in ya shafi abubuwa guda uku bisa hadisin manzon Allah. Wadda aqa'ifatun annahu muhkam. Amma fa an samu malamai da suke cewa la, ba shafe hukuncin yin gasa tsakanin musulmi da musulmi ba, gairu mansukh, wa annahu laysa ma'a mudda'i nafsihi hujja yata'ayyanu al-masiru ilaiha. Wanda ya ce an shafe hukuncin yin canki-canki ko gasa betin tsakanin musulmi da musulmi ba shi da wata hujjar da zai dogara da ita. Wa rihan lan yuharram jumla. Don haka abin nan da ya auku tsakanin Sayyidina Abubakar da Ubay bin Khalaf ba a haramta shi ba. An haramta wani sashi, an halatta wani sashi. Tun daga abin da manzon Allah ya faɗa a hadisin Abu Huraira. Sannan shi kansa manzon Allah an samu ya yi gasa na sukuwa ɗin baya ga cewa ya halatta shi. Innahu sallallahu alaihi wa sallam rahana fi tasbiqil khayli An samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gasa na sukuwan dawakai. Wa inna rihan, don haka abin nan da Sayyidina Abubakar ya aikata halal ne. Wanda aka haramta shine ar-rihanu alal batil allazi la manfa'ata fihi fi din. Duk wani abin da ya zama addini ba shi da riba a cikinsa, to haramun ne musulmi yayi canki canki a kai. Wa amma rihan ala ma fihi zuhur a'lamil islam, mutum yayi gasa da wani kafiri saboda ya bayyana girman musulunci wa adillatihi wa barahinihi, kama qad rahana alaihi as-siddiq, fa huwa min ahaqqi al-haqq wa huwa aula bil jawab min ar-rihan ala an-nibal wa sibaq al-khayl wal ibl. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ka kwatanta da abin da Annabi ya faɗa a hadisin Abu Huraira. Annabi ya ce babu kyau a samu gasa tsakanin musulmai sai dai kan abubuwa uku: sukuwan dawakai na raƙumai, gasan harbi da kibiya. Sai Ibn al-Qayyim ya ce to idan an ba da damar a yi wannan saboda ɗaukaka addini ne, shin abincin da Sayyidina Abubakar ya yi na yin gasa da wannan kafiri, ai in ka lura ya fi bayyana musulunci fiye da a ce mutum ya je ya shiga gasan sukuwan dawakai. Don haka babu bambanci a tsakaninsu, illa dai kawai idan abin da za ka yi gasan a kai ba shi da wato halalci a karantarwar musulunci, to sai a ce haramun ne a yi wannan gasa. Idan kuwa aka yi la'akari da cewa wannan canki-cankin da za ka shiga zai zama ɗaukakan addinin musulunci, to babu laifi ka yi. Wannan shine abin da hadisin Annabi ke nuna. Kuma wannan ita ce fahimtar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 28, shafi na 22, yake cewa qala arbabu hadha al-qawl wal qimar al-muharram, caca wanda aka haramta shi, huwa aklul mali bil batil, shine mutum ya ci dukiya ta hanyar barna. Fa kaifa yulhaqu bihi, ya za a yi a hada wancan cacan da wannan? Sannan kuma malaman tarihi sun tabbatar mana cewa wasu siddiqu, shi Sayyidina Abubakar, lam yuqamir qat fi jahiliyyatin wala fi islam. A tsawon tarihinsa Sayyidina Abubakar kafin ya musulunta bai taɓa yin caca ba, sannan kuma bayan musuluntarsa ma bai taɓa yin caca ba. Wannan abin da ya yi na canki-canki ko gasa tsakaninsa da Ubay bin Khalaf, Larabawa ba sa kiransa caca, sunansa almurahana. Ashe kenan ya bambanta da caca. An riga an sani caca mutum yana yin sa ne shiga kasada na samun dukiya ta hanyar cinikayya. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa halarta wannan nau'i na caca a karantarwarsa ba. Wala aqarra Rasulullahi ala qimarin fadlan an ya azana fihi. Annabi bai taɓa yin izini a kai ba. Don haka arrihan ya bambanta da caca. A cikin littafin Al-Furusiyya har yanzu, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo misali da kokuwan da ya auku tsakanin manzon Allah da wani sahabi. Yace to ai ba wai Sayyidina Abubakar kaɗai ne abin ya auku da shi ba. Walil hadisi shahidun mursal sahihun akhrajahu al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo labarin a cikin As-Sunan Kubra, mujallal na 10, shafi na 18, hadisin Sa'id ibn Jubair. Akwai wani mutum da ake kiransa Rukana bin Abd Yazid bin Hashim bin Abdul Muttalib bin Abd Manaf. Wannan mutumin ashaddu Quraishin a zamanin Annabi Muhammad. Gaba ɗaya kabilan Qurayshawa babu wanda ya kai shi ƙarfi. Sananne ne wajen dambe, ya iya kokuwa, kuma gashi yana da dangantaka ma da manzon Allah. Rukana bin Abdu Yazid bin Hashim bin Abdul Muttalib. Shi kuma manzon Allah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, suna da dangantaka na kusa. Ana nan faja'ala fakhala yawman bi Rasulillahi fi ba'd shi'ab Makka.
Wata rana annabi yana tafiya a cikin matsatsin hanyoyi da ke Makka, sai ga shi ga Rukana akan hanya, yake ce masa, ya Rukana, ala tattaqillaha, yanzu ba za ka ji tsoron Allah ba, tunda na fito na fara wa'azin nan har zuwa yau kai baka ma taɓa sauraro ba, ba ka da burin ka karɓi addinin nan. Tun da gashi daga shi sai Rukana, shi su biyu ne kaɗai a wannan lungu. Wa taqabbal ma ad'uka ilaihi, ka karɓi wannan wa'azi da nake kiranka, ka karɓi addinin musulunci. Akuya yana tafiya sai gashi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu, ranar kayan mun tayin musulunci ko? To dama sananne ne duk garin Maka babu wanda ya fi shi ƙarfi. Yanzu yana ganin ga wata dama ya samu da zai kunyata manzon Allah. Ka ganni ina tsaye da ɗan akuya a hannu? Annabi ya ce ƙwarai gashi nan fa. Afara aita in sara'atuka, abin da nake so kawai shine dama ka ce in musulunta, to yanzu kokuwa nake so mu yi ni da kai. In ka kada ni to zan karɓi addinin musulunci. Annabi ya ce afara aita in sara'atuka, baka ganin cewa zan iya kada kai? Kaga shi kuma zai ɗan yi murmushi ya ce haba kai ko ata azam anna ma aqulu haqqun fa anna alayhi, ya za a yi ma wai har kai tunanin zaka iya kada ni? To ga dai dan akuya nan, bismillah Muhammadu, Allah ka an tusari, kana ganin zaka iya kokuwa ko? Sai annabi ya ce ma tasbiku ne, me zaka bani kenan in na kada kai? Sai ya ce shatan min ganin ga akuya nan na zo da ita a hannuna, wannan taka ce in dai ka kada ni. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa to in ni ne ko na kada kai fa? Sai ce shi kenan, dama an yi na kawo da akuya, ka ɗauki akuya ka kai tafiyarka. Ya ware ya ja daga, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaga shi cak ya aje. Bai ma rungumi manzon Allah ba bare a yi kokuwa. Ya ce eh, ashe fa kana da ƙarfi. Fa akhadha shata, ya ɗauki akuya ya riƙe. Da annabi ya kama akuyar sai ya ce masa hallaka fil Audu, ko za mu sake ne Rukana? Sai ya ce ma tasbiku ne. Ya ce to za a sake bani wata akuyan ko? Ya ce wallahi zan baka. Ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sake ɗaga shi ya aje. Ya ce a dai sake, ni ina ganin kamar bacin rana ne. Aka kuma annabi ya sake ɗaga shi sai ce kai ya Muhammad, wallahi ma wa ba ahadun jambi ila al-ardi, ka gani ɗin nan tsawon tarihi ba dan adam da ya taba aje gefe na a ƙasa. Wa ma anta allazi tasra'uni, kuma kai ba kai ne kake kada ni ba, lalle na yadda kana da wani aljani. Ka je inda ya bullo ko? Warada alaihi rasulullahi ganamuhu, zai wuce annabi ya ce kai zo ɗauki awakan ka kama hanya ka tafi. Duba Talkhisul Khabir, littafin al-Hafiz Ibn Hajar, at-Talkhisul Khabir, mujallad na 4 shafi na 299. Al-Imam an-Nawawi ya kawo hadisin nan na musara'a ko da ya auku tsakanin Rukana da manzon Allah, ya raunana shi a cikin Tahzibul Asma, ka duba shafi na 456. Amma babu shakka malaman hadisi sun yi iya bincikensu kan waɗannan hadisai da dama, suna ganin hadisan sun inganta, musamman kamar Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ka duba Irwa'ul Ghalil, mujallar na 5 shafi na 331.
Hadisi na 1501. Haka nan ma a Gayatul Maram na 378, da littafin Al-Mustadrak alal Majmu', mujallal na farko, shafi na 221. Don haka babu shakka kokuwan nan ya auku tsakanin Rukana da manzon Allah. To wannan shi dai annabi bai karɓi awakansa ba, ya mayar masa. Amma malaman sunna babu shakka fahimtar su ta haɗu akan cewa kokuwa ba haramun ba ne. Shi ake ce ma dambe ko? Alama shuru'iyyatul musara'a, ka duba at-tamhid, littafin Ibnu Abdul Barri, mujallal na 14, shafi na 88, da al-Mughni, littafin Ibnu Qudama, mujallal na 6, shafi na 666, al-Fatawa al-Hindiyya, mujallal na 6, shafi na 445. Shi ko kuwa a matsayin wasa, matuƙar ba ya ƙunshi wata siffa wacce ta samu nassi daga bakin manzon Allah cewa an haramta yin haka ba, ko kuma an shigar da wani abu na haramci cikinta ba, babu laifi. Shi kansa kokuwan babu laifi, saboda yana daga cikin wasanni da musulunci ya yarda da su, kasancewar abu ne wanda ya danganci training na yaƙi. Shi yasa annabi ya ba da damar canki-canki ko gasa kan abin da ya shafi sukuwan dawakai da raƙumai da gasa na harbi da kifiya. Me yasa? Saboda taimakon addinin musulunci. To haka nan shi ma kokuwa, amma ba yanda yan kokuwa suke a yanzu ba. Don haka akwai bambanci. Ka duba waɗannan littafai ka ga irin bayanin da malamai suka yi game da kokuwar da ake nufi. A cikin Usdul Gaba, Ibn Asir ya kawo labari, labarin wannan mutumin da ya nemi kokowa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga dai bai musulunta ba, amma duk da haka ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana lokacin da suka sake haɗuwa, ala an yuriyahu ayatan liyuslima, ya nuna masa wata mu'jiza wacce za ta sa ya musulunta. Kaga fa an yi kokuwa da shi, duk wannan bai sa ya gane kuransa ba. Shi gani yake kamar annabi na tare da aljani. Yace ka nuna min wata mu'jiza da za ta sa in yadda kai annabin Allah ne. Wa qaribun minhu ma shajara, kuma lokacin da suka haɗu din a kusa da su akwai wata bishiya za ta furu'in wa aqsanin, tana da rassa. Fa ashara ilaiha annabi, sai annabi ya nuna wannan bishiyar da yatsa, ya ce mata aqbili bi iznillahi, ke bishiyar nan zo da izinin Allah. Fanshaqqat bisnataini, sai ta tsage gida biyu bishiyar. Fa aqbalat ala nufi shaqqiha wa qubaba'iha, ta kawai ya taho wajen Annabi Muhammad, ya tsaga ƙasa sai da ya iso baina yadai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a gaban manzon Allah. Fanshaqqa lahu Rukana, wannan abu sai ya tada hankalin shi wannan mutumin, ya ce lallai a raita ni aziman, ka nuna min abu mai girman gaske, wannan abun yana da ban mamaki. Na ga bishiya ta tsage, na ga bishiya ta huda ƙasa har ta iso gabanka, to amma abu ɗaya za ka yi in yadda ba sihiri ba ne. Famurha faltarje, ka sake cewa ta koma kuma ta koma in ga ta haɗe yadda take ɗin nan, don na ga wurin duk ya lalace. Fa akhadha alaihi annabi, annabi ya ce to ba zan sa ta koma din ba sai na san akwai riba cikin haka. Me za ka bani alwashi idan har na sa ta koma cewa za ka musulunta a kai? La'in amaraha faraja'a la yuslimanna, ya ce to shi yayi alkawari idan dai Muhammad ya umarci wannan bishiya ta koma to zai musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa amaraha, ya ce wa bishiyar nan ki koma da izinin Allah. Faraja'at, Rabin bishiyar nan ya koma hatta ilta'amat ma'a shakki al-akhar, har dai wannan gefen tsagin ya haɗe da wancan tsagi. Idan kana gurin kai ka ce ba abin da ya taɓa aukuwa. Yace ni ba yau na fara ganin abin mamakin ka ba. To wannan babu mamakin ma sihiri ne. Kama hanyar da ya tafi ta kadari. Da ya je wajen ‘yan uwansa kafirai ya ce musu, ya bani Abdumanaf, kai ku saurara ni, saharu sahibakum ahlal ardi, wallahi dan uwan ku ɗin nan Muhammadu yanzu ni kan ina da alwashin duniya dai ba wanda ya kai shi iya tsafi. Abubuwan da yake yi sun wuce hankali. Fa wallahi ma ra'aitu afhara minhu qab, yau dai ina tabbatar muku ban taba ganin mai sihiri irin Muhammadu ba. ثم أخبرهم بالذي رأى, ya ba su labarin abin da ya gani, wallazi sana'a, abin da ya aikata. Kai yanzu za ka yi mamaki abin da zai sa Rukana yake musulunta. Wallahi babu mamaki. Kafin mutum yana tunani ne da irin zuciyarsa. Misali, mutumin da ya dogara da tsatsuba, wanda ya yi imani da sihiri, shi fa wallahi bai iya fita gidansa in ba sihiri, bai iya shiga in ba sihiri. Kuma in ya ga ka samu ɗaukaka gani yake kai ma mai sihiri ne, saboda zuciyarsa gaba ɗaya ta ta'allaka ne akan sihiri. Da za ka rantse masa baka sihiri, wallahi ba zai yarda ba. Duk abin da kai na ɗaukaka ko na samun shahara ko farin jini, ya ce a rabu da shi, masihirci ne, saboda zuciyarsa tana kan sihiri. Don haka yasa shi tunaninsa shine duk abin nan da annabi yake yi fa sihiri ne, illa kawai yayi abin da wani ba zai taba iya yi ba. Kaga annabi ya aikata abin da shi bai taba gani ba a rayuwarsa, an ka da shi, babu ɗan adam da ya taba ka da shi. An sa bishiya ta zo, bishiyar ma ba gaba ɗayanta ba, rabinta ne ya taho, rabi na tsaye, kuma ta zo gabansa, aka sa bishiyar nan ta koma, bai taba ganin irin wannan sihiri ba. To kaga ko kai ne aka nuna ma abin da baka taba ganin irinsa ba, ai ba za ka ɗauka annabci ba ne, sai ka ɗauka sihirin ne aka kware a kai. Ni ma ra'aitu afhara minhu qat, don haka ban taba ganin wanda ya fi shi sihiri ba. Amma cikin ikon Allah wannan mutumin ya musulunta. Ya musulunta a lokacin fathu Makka. Sannan kuma al-Imam al-Baihaqi ya kawo labarin a cikin as-Sunan al-Kubra, haka nan al-Imam Abu Dawud a cikin littafinsa al-Marasil suna cewa lam ya'khudh ar-rahna annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko da aka ce yayi kokuwa da wancan mutumin, ai bai karɓi awakansa ba. Falam yakun fihi akhdhu al-mal bil batil, wa inna ma qabilahu awwalan li thiqatihi bi rabbih bi annahu sawfa yasa'u rukana. Me yasa annabi ya karɓi akuyan da farko? Ai annabi ya karɓi akuyarsa ne ma da farko saboda ya tabbatar zai kada shi, ya amince da Allah mahaliccinsa. Ma'a azmihi ala azmi akhdhi shay'in min malihi, duk da shike ko farko da annabi ya karɓi akuyan ba shi da tunanin zai riƙe wannan akuya, ya karɓa ne kawai saboda rakiyan fahimtar Rukana. Zuwa ƙarshen al'amari ya ce ɗauki akuyar ka kai tafiyarka. To wannan labari malamai da dama suna ba da hujja da shi akan cewa babu laifi musulmi da ke zama a ƙasan kafirai idan za su yi zaɓe, kamar misali musulmin da ke Amurka, za a yi zaɓe kuma kafirai ne, wannan kafiri ne ya tsaya, wancan kafiri ne ya tsaya, babu laifi musulmi ya zaɓi guda. Me yasa? Saboda wannan abin da ya auku a zamanin Annabi Muhammad. Kafirai ne suke yaƙi da juna, Rum da Farisa. Aka samu muhawara tsakanin mutanen Makka da musulmai. Mutanen Makka suna goyon bayan Farisa, musulmai suna goyon bayan Rum. Ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi hadisi na 3193. Tunda hadisi ya inganta cewa sahabbai sun goyi bayan kafirai a lokacin yaƙi, wannan shi ke nuna maka Babu laifi don ka zaɓi kafiri mai sauƙin hali akan kafiri mai tsananin hali. To amma hakika annabi ya haramta karɓan wannan dukiya a wannan lokaci. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce dukiyar haramun ce. Annabi ya haramta abin da duk ya danganci a caca, kuma Allah Maɗaukaki ya hana a cikin Alƙur'ani, misali a suratul Nisa: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bil batil.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة حاضرة، إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Taradin minkum wala taqtulu anfusakum wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
A suratul Nisa'i Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Suratul Baqara kenan ko? A suratul Nahl kuma inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah maɗaukaki ya haramta musulmi ya ci dukiyan ɗan uwansa musulmi ta hanya na ƙarya, hanya ta yaudara. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai kawai kasuwanci. Amma haka nan ka sa kuɗi, wani ya sa kuɗi, a yi canki-canki, wannan kasada Allah ya hana. A suratul Baqara: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam. Na'am, na'am. Lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. An haramta muku ku riƙa cin dukiyan juna ta hanyar cuta. Allah ya hana duk abin da ya shafi alfasha, abin da ya shafi mugunta tsakanin musulmi da musulmi babu kyau. Don haka in ka duba irin wannan sha'ani na canki-canki akwai kasada a ciki. Amma duk da haka manzon Allah ya halatta abubuwa guda uku. La sabaqa illa fi naslin aw khuffin aw hafirin. Hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 1700, Sunan Nasa'i hadisi na 3585, Sunan Abi Dawud hadisi na 2574, Sunan Ibn Majah hadisi na 220878. Don haka babu shakka hadisin ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad. Duba Tuhfatul Ahwazi, mujallal na 5, shafi na 287. Annabi ya ce babu kyau a shiga wata gasa a sa kuɗi a tsakanin mutum biyu ko fiye da haka, sai fa in gasan nan ta danganci sukuwa na dawakai ko tsere-tseren raƙuma ko kuma gasa na harbi da kifiya tsakanin musulmai. Wa kulluha min ahammi wa anfa'i alatil ghazwi fi sabilillah. In ka duba waɗannan abubuwa uku ɗin, duk zaka ga sun danganci yaƙi. Tunda sun danganci yaƙi, an Allah Maɗaukaki ya halatta idan dai gasa ne tsakanin harbi, babu laifi don musulmi ya sa kuɗi. Ka sa kuɗi a ce in ka iya harban wancan abin ka ɗauka, matuƙar ya danganci jihadi, wannan babu laifi a kai, halal ne.
Har ma aka samu malamai da suke kiyasi akan haka, suka ce kullu ma yu'inu ala jihad, ba wai abubuwa uku ɗin nan kaɗai ba da annabi ya ƙirga a hadisin Abu Huraira, duk abin da ya danganci jihadi min al-alatil ukhra allati wujidat fi zamanina al-yawm, hanyoyin yaƙi waɗanda babu su a zamanin manzon Allah. A zamanin Annabi Muhammad ana tafiya yaƙi ne akan doki, akan raƙumi, ana yaƙi ne da kibiya. Waɗannan su ne mafi ƙarfin makamai zamanin manzon Allah. Kaga da a ce annabi yana wannan zamani, malaman suke cewa babu mamaki da ya ba da misali da manyan makamai na zamanin yanzu. Ya ba da misali ne da makamai na zamaninsa, sai ka yi kiyasi da makaman zamanin yanzu. Kamar misali, kan musabaqati fi dabbabat, babu laifi dan sojoji sun yi tsere-tsere, kamar misali ta wajen gudun a motocin yaƙi, aw ta'irati, ko jiragen yaƙi, jiragen sama na yaƙi, aw rami bil madafi, aw al musaddasati, aw ghayriha min al alat al ma'rufa fi asrina al hadir. Koyon harbi da bindiga ta wajen wannan gasa a sanya kuɗi babu laifi, saboda kiyasi ga wancan hadisin na Abu Huraira. Malamai suka ce tunda ko za a halatta waɗancan abubuwa guda uku, wa min zalika kenan da za a samu al-musabaqa fi tahfizil Qur'an, a sanya gasa tsakanin musulmi da musulmi ta wajen haddan alqur'ani. Na sa kuɗi, idan ka haddace sura kaza ka ɗauka. Malamai suka ce bisa kiyasi da wancan hadisi na Abu Hurairah, wallahi wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Aw fil fiqh fi ad-din aw ma'rifati at-tafsir aw al-hadith aw ma ashbaha dhalika min anwa'i al-ilm ash-shar'i an-nafi al-mufida allati hiya min ahammi ta'ati wa ajalli al-qurbati ila Allah azza wa jalla. Tunda an ba da dama a yi gasa na sukuwan dawakai, malamai suke cewa domin taimakon addinin Allah, ina bambanci da yin gasa na haddan Alkur'ani ko gasa na haddan hadisan Annabi Muhammad ko gasa na wajen wani ilimi wanda zai zamanto taimako ne ga ɗalibi ta samun ƙarfin fahimta wajen yada addinin Musulunci. Don haka wannan bai saba mu sunna ba. Wasu kuma suna cewa ba za mu yi kiyasi akan wajen hadisin ba, mu dakata abin akan abin da manzon Allah ya faɗa, la sabaqa illa fi naslin aw khuffin aw hafirin. Kowa yana da madogaransa. Allah shi datar da mu da gaskiya. Ashe musabaka idan aka yi shi saboda aiki na alkhairi, malamai suka ce ana samun lada a kai. Shi yasa annabi ya ba da misali da waɗancan abubuwa guda uku. Amma idan musabaka canki-canki ya zamanto ya ƙunshi abu na haramun, kamar misali a ce mutum biyu ne, wanda ya iya shanya kwalba guda na giya ya ɗauki kuɗi kaza, kaga wannan ya shafi haramun. Aw ya tasabaka ala intihaki hurmati muslim, ko kuwa su yi gasa ta wajen keta hurumin musulmi, wanda ya iya sato dukiya kaza ya ɗauki kaza, kaga wannan canki-cankin ya shafi abin da Allah Maɗaukaki ya haramta. Duk wanda ya shirya mugunta ya tabbata ƙarshen al'amari muguntarsa zai koma kan shi. Istikbaran fil ardi wa makar sayyi.
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Fa hal yanzuruna
فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا.
Walan tajida.
ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Gasa wadda ta shafi abin da Allah Maɗaukaki ya haramta haramun ne. Gasa wacce ta shafi abin da Allah ya halatta halal ne. Abin da malamai suke la'akari da shi shine, shin gasar da kuke yi Ya shafi abu da Allah ya halatta ko ya shafi abin da Allah ya haramta? Idan ya shafi haram, to haram ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da misali da gasa wanda aka yi a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, gasa wanda ya shafi sukuwan dawakai. Kuma Annabi ya ba da misali da waɗannan abubuwa guda uku ke cewa babu laifi don an samu canki-canki tsakanin musulmai a kansu, imma harbi da kifiya, imma sukuwan dawakai ko kuwa tsere-tsere na raƙuma. Sai Ibn Qayyim ya ba da misali da abin da ke zama babu laifi a kansu shine idan ya zama in an yi shi zai zama taimako ne ga addinin Allah, kamar waɗannan abubuwa uku da manzon Allah ya ba da misali da su. Tunda in ka duba Alqur'ani, ai Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku zauna ku riƙa yi makafirai tanadi a wato min quwwatin na samun ƙarfi, bi ma'ana abin da ya danganci yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya da kansa ke cewa ala innal quwwatar rami, ala innal quwwatar rami. Ƙarfin da Allah ke nufi a yi makafirai tanadinsa koyon harbi ne. Ashe dan mutum ya tafi koyon harbi aka sa wani kuɗi tsakani saboda gasa, wannan bai zama haramun. Malamai sun yi bayani suke cewa annau'u alladhi yajuzu bi ghairi iwab, idan ya zamanto gasan da ke tsakaninku babu wani kuɗi a tsakani, to wannan babu laifi. Malaman sunna kaf sun ce halal ne. Misalin su shine al-musabaqa, tsere-tsere ta wajen gudu. Kai da ɗan uwanka ka ce to mu yi gasa, mu yi tsere-tsere gudu daga nan zuwa can, amma dai ba a sa kuɗi ba, illa dai za a ga waye fi gudu. To dan kun sa wannan babu laifi. Me yasa? Saboda shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an samu labarin yayi. Hadisin yana littafin Abu Dawud, hadisi na 2578, al-Musnad, mujallal na 6 shafi na 39. Hadisin ingantacce yana Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 131. Aisha ta ba da labari, ta ce sau biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsere min, muna gasa na gudu ne da shi. Wa qad sabaqa Rasulullahi ummul mu'minin Aisha marratayn, marratan wa hiya khafifa shabba. Farkon aurensa da ita, Annabi ya ce mu yi wasan gudu ni da ke. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sauƙi wajen zama da iyali. Mu yi wasan gudu ni da ke. Suka yi gudu da manzon Allah, Annabi ya tsere mata fintin kau. Wa hiya khafifa shabba. Lokacin wata riwaya ake cewa to da farko dai ta tsere mata tana budurwa. To da aka yi haka, wata rana Annabi ya tsere mata. Ana nan kuma wa marratan wa hiya thaqila, har dai ta samu nauyi, ta yi jiki, ba da an asqalaha lahamu. Lokacin da ta yi jiki, Annabi ya ce to mu je mu yi tsere tseren mu. Da aka je sai Annabi ya tsere mata, ya ce ya Aisha, ya Aisha, hadihi bi tilka sabaqa, kin tuna wancan lokaci da kika tsere min? To yanzu na biya. Ashe babu laifi dan musulmi da musulmi suna guje-guje tsakanin juna, matuƙar an yi ne saboda wani dalili. Annabi ya yi da Aisha saboda budurwa ce, ya sassauko hankalinsa daidai irin na yara saboda ya kwantar mata da nata hankali.
Babu laifi dan mutum yayi idan akwai wata hujja akan haka. Sannan kuma Anas ya ba da labarin hadisin da al-Imam Bukhari ya ruwaito, hadisi na 6136. Yana cewa kanat naqatu rasulillah la tusbaq, annabi yana da wata taguwa. Wannan taguwa idan ana tsere-tseren raƙumai ba a tsere mata, ba a taɓa tsere mata ba, aula ta kadu tusbaq. Ana nan wata rana za a yi tsere-tseren raƙumai, fa ja'a a arabiyun ala qa'udin lahu, sai ga wani bakauye ya taho akan raƙumin shi. Me ya kawo shi? Ya zo zai yi tsere-tsere da raƙumin manzon Allah. Aka haɗa nasa raƙumin da na manzon Allah, fasa baka hafintin kawai tsere ma raƙumin Annabi Muhammad. Kafin ya dawo ran musulmai ya ɓaci. Dan menene raƙumin shi zai wuce na annabi? Kaga da an ƙyale wasu da jikin shi ya gaya masa. Shakka zalika alal muslimina hatta Arafa. Kafin ya iso, annabi ya duba fuskan kowa sai ya ga ya murtuke. To, ranku ya ɓaci ko? Raƙuminsa ya wuce nawa. Shine annabi yake haqqun alallah, hakki ne ga Allah Maɗaukaki, Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wa ba'a. Duk abin da ya samu ɗaukaka a duniya, Allah ya yi alkawari sai ya saukar da shi kafin tashin kiyama. Komai ya yi sama sai ya faɗo, in ji manzon Allah. Kaga ya ba da misali da shi kansa. Don haka kullum ana cewa taguwa ta ce take ci gasa. To Allah ya alkawari akwai ranar da za a wuce ta. Yau ne ranar. Yanzu balaraban ƙauye shine gwani. Kaji manzon Allah ba shi da girman kai. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba shi da girman kai. Alama ta mutumin da ke samun gidan lahira kenan a duniya a samu baka da girman kai. In kana son ka samu aljanna, ka ɗauki halin manzon Allah. Zuwa Fathul Bari, mujallal na 6, shafi na 54. Domin ita lahira aljanna ba ta masu girman kai ba ce. Tilka darul akhirah, kun ga wancan gida na lahira, naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Muna ba da lahira ne ga waɗanda ba sa son ɗaukaka a duniya. Wanda bai son ɗaukakar duniya to shi ke samun lahira. Wanda bai son barna na duniya shi ke samun lahira. Wal aqibatu lil muttaqin, aqibar ƙarshe ta masu kiyaye dokokin Allah ne. Kai yanzu baka son ma a ce wani ya samu ɗaukaka in ba kai ba, musamman ainihin mulki na zamaninmu. Allah shi mana kariya. Yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nashi shugabancin da bambanci. Ka duba Sahihu Muslim, haka nan Sunan Abi Dawud, hadisi na 4895, Sunan Ibn Majah, Kitabu Zuhudi, hadisi na 4179. Annabi ya ce masahabbai: inna Allah auha ilayya an tawaba'u. Allah ya yi min wahayi ku yi tawali'u, kada ku zama masu girman kai, ku sassauto, hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, kar wani yayi takama akan wani, wala yabghi ahadun ala ahadin, kar kuma wani yayi mugunta ga wani. Wannan ita ce tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka nufe mu ɗaukan darussa da muke ji game da karantarwa na sunna. Za mu dakata haka mu amsa tambayoyi. Allah shi mana gafaran abin da ya auku na kuskure, Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai. Ka ce Aisha tana bin bawanta yana duba Qur'ani, to lokacin an tara Qur'ani wuri ɗaya, kuma ba an ce kofi ɗaya aka rubuta ba?
Tambayar kenan. Babu shakka zamanin Sayyidina Usman aka rubuta Alqur'ani, wanda an fara yin sa tun zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yarda. Amma ko da kaji an ce an rubuta Alqur'ani, bai nuna cewa da can babu Alqur'ani din, akwai. Abinda Abubakar yayi radiyallahu anhu, haka nan Sayyidina Usman, ba wai rubuta Alqur'anin ba ne, tattaro fahimtar sahabban Annabi Muhammad. Me ya fahimtar ka game da suratul Baqara, ya ayoyinta suke a jere? Me ya fahimtar ka game da suratu Ala Imran, suratul Nisa, suratul Ma'ida? Sahabbai aka tara su wuri guda, aka tattaro fahimtar su da kuma abin da mutum ya rubuta. Za ka samu wani yana da Qur'anin, dama ya rubuta abinsa, amma nashi fahimtar daga bakin manzon Allah. Amma a haɗa riwayoyin nan gaba ɗaya wuri guda, a sama wa mutane Ƙur'ani ɗaya wanda ya dace da fahimtar sahabban Annabi gaba ɗayansu, shine abin da Sayyidina Abubakar yayi da kuma Sayyidina Usman. Don haka don an ce ma wani yana da Alƙur'ani, bai kamata ka ɗauka wani abu ne sabo ba. Allah shi sa ya gane. Ana bi na azumi huɗu bara, rashin lafiya tun bara, kuma bara ma ba bisa kuskure har watan azumi ya zo, yaya zan yi? To ya zaka yi kuwa tun da dai baka rama ba kuma ana cikin wani azumi, sai ka yi ta azumin nan. Idan an gama wannan sai ka rama. Illa dai abin da aka samu na saɓanin fahimta shine wasu na cewa idan musulmi ya yi sakaci bai rama azumi ba har wani Ramadan ya tarar da wannan bashin, to duk sa'ilin da ya tashi ramawa zai haɗa da ciyarwa na mudu guda. To wannan kafaran da aka sa shi yayi ko alfidiya ɗin nan shine abin da wasu malamai ba su gamsu da hujjarsa ba. Abin da ya tabbata shine za ka rama azumi. Wannan ita ce fahimta ta. Ramawa kadai, babu wata fidiya komai yawan shekarun da ake binka wannan azumin. Ka duba al-mawsu'atu fiqhiyyah al-muyassara, mujallal na 3, shafi na 319. Wannan ya ce, malam, haraji haramun ne? In kuma haramun ne, to wajibi ne in ki badarwa? To tambayarsa ta fari ita ce zan amsa. Haraji haramun ne? Babu shakka, ba ma saɓanin fahimta. In aka ce babu saɓanin fahimta, ana nufin ba za ka taɓa samun malami ɗaya a tarihin musulunci wanda yake haraji halal ne ba, ba za ka taɓa samu ba. Haramun ne ittifaqan. Ka duba Matalib Ulil Nuha, mujallal na 2, shafin 219, fatawa Lajnatu Da'ima, mujallal na 15, shafi na 64. Cewa wajibi ne ya bari, wannan kuma ruwansa, a ya bayar ko kare bayar, yana tambaya ne. An ce haramu kuma yana tambaya wajibi ne ya ki bayarwa. Yaya matsayin insurance a musulunci? Insurance kowane iri haramun ne. Ka zo fatawa Lajnatu Da'ima, mujallal na 15, shafin 262, al-mawsu'atu fatawa mu'asira, mujallal na 3, shafin 244. Musulmi ya karɓi magani wajen Kirista mai yin magani, shin daidai ne a asibitin mishan kuma a matsayin bashi? Duk halal ne. Babu wanda yake kar ka je gurin likita kafiri, illa dai abin da aka ce shine ka fara zuwa gurin musulmi, sai in babu musulmi sannan ka je ga kafiri. Ka fara zuwa asibitin musulmai, in babu sannan ka je asibitin kafirai. Ka duba fatawa Ladan su Da'ima, mujallar 17, shafin 260. Babu laifi dan mutum ya tafi asibitin kafirai ya karɓi magani. Menene hukuncin bayahudan da ya ba wa musulmi riga? To zai iya sakawa duk da cewa baya wankan janaba da sauransu? Kwarai kuwa, kafiri daidai ne in yayi kyautar riga a karɓa. Baka da labarin zamanin Annabi Muhammad, hakimin Misra Muqawqis ya aika wa manzon Allah sutura da kuyangi da dukiya? Halal ne musulmi idan kafiri ya bashi riga ya saka, kuma ma ya yi sallah ba tare da ya wanke rigan ba, sai fa idan ya gani akwai fitsari a rigan ko ya gani Ga kashi a rigan, ko ya gani ga wata najasa a rigan, amma in bai gani ba sai ya kaddara yana da kyau. Aljami'u li ahkami fiqh sunna, mujallal na farko, shafi 127. Me hukuncin kayan sayarwa akan farashi daban-daban? Misali, zan baka akan ₦100 idan kuɗi hannu ne, amma idan bashi ne zan baka ₦200. Halal ne, sai dai inda ke zama haramun idan aka rabu ba a tsaya ma farashi ɗaya ba. Kafin ku rabu ya ɗauki kayan, kun tsaya akan farashi guda, kun tsaya akan zai biya yanzu ne ko zai biya nan gaba. Idan an tsaya akan farashi guda halal ne. A fatawa Lajnatu Da'ima, mujallal na 13, shafin 192, in ka duba za ka ga hujjoji a kai. Shi ko ne yake ina matsayin ɗaukan hoto wanda ba na larura ba, kuma akwai wani abin da aka tanada akan mai yin haka? To ban san me yake nufi da abin da aka tanada ba, amma dai ɗaukan hoto mun sha ba da irin wannan amsa akan cewa haramun ne. Ta Lajnatu Da'ima, mujallar na farko, shafin 698, in ba na larura ba. Ina matsayin cin abincin Kirista a lokacin Kirsimeti? Haramun ne. Yana Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallar na huɗu, shafin 138. Bai kamata ka kwatanta shi da abincinsu na yau da kullum ba, wannan buki ne, kuma bikin shi ne dama a ci a ji daɗi. Idan ya ci ya ji daɗi ya yi Kirsimeti, kai ma an ka ci ka ji daɗi an yi Kirsimeti. Malam, zan iya sallah kamin lokaci in ina da wani uzuri kamar exam ko presentation? To gaskiya mafi dacewa shine musulmi ya yi sallah akan lokaci. Abinda Allah ya faɗa kenan yadda sallar masu imani take: inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ga masu imani tana da lokuta. To idan kana da imani ka barta akan lokacinta. A fatawa Lajnatu Da'ima, mujallal na 8, shafi na 96. Wato bi ma'ana bana cikin masu ganin exam larura ne na haɗa sallah. Menene hukuncin sai da makafiri fili dan ya gina coci? Haramun ne. Ba ma shi ba, duk mutumin da ya fito da manufarsa na saba ma Allah, zai gina hotel ko zai gina wani wuri wanda shari'ar musulunci dai ta haramta shi, to haramun ne. Ka duba Ahkam Ahli Zimma, mujallal na farko, shafi 584. Wanda ya ce menene sahihanci idan mutum ya gama gina sabon gida ko kuma gidan haya ya sa a karanta Alqur'ani a ciki kafin ya shiga? Babu shakka yin haka bid'a ne, amma da a ce zai karanta Suratul Baqara din shi kansa shi kadai, ba wai wasu ba, babu laifi. Ka duba suratu abin nan sawa Lajnatu Da'ima, mujallal na 28, shafi na 18. Amma walima halal ne. Game da walima, halal ne musulmi yayi idan yayi sabon gini. Nailul Awtar, mujallal na 6, shafin 261. Allajnatu Da'ima, mujallal na farko, shafin 214. Fatawa Ibn Baz, mujallal na 5, shafin 36. الشرح الممتع littafin Muhammad ibn Salih al-Usaimin, mujallal na 7, shafin 550. Game da walima, mutumin da ya gina gida, wannan babu laifi a kai, amma ka tara wasu sauke Qur'ani bai sauku ba, don Alqur'ani mutum da yake karanta shi, babu inda aka ce kai ka ja sura kaza, wannan ya sura kaza, a haɗa su wai an sauke. Ba a sauke ba. Kai dai kayi sura ka, wancan ya nashi sura, wancan ya nashi sura, amma ba su haɗu ba, ba sa haɗuwa sai baki ɗaya ya haɗa su. Wannan shine abin da sunna ta nuna. Sannan kuma ba a taɓa samu ana karanta Alƙur'ani saboda an yi sabon gini ba. Amma malamai suna ba da kiyasin wancan hadisi na cewa shedan bai shiga gidan da ake karanta Suratul Baqara. Babu laifi dan kai da kai ginin ka karanta Suratul Baqara a wannan gidan, kuma ba masu karantawa ba, ko da kafin ka sa nan ma malamai suna cewa babu laifi a kai. Bayan ya sayar da kaddara bai biya bashi ba har ya rasa kuɗin, me matsayinsa? To gaskiya wanda ya rubuta tambayar nan ni ban san me yake nufi ba, ya sake rubuta wata in ya ji. Wannan ko ya ce, malam, ina hukuncin mutum ya ci abincin wani mutum da ya san yana aiki a gidan banki ko harkar haramun?
Babu shakka cin abincin ma'aikacin banki halal ne, karɓan kyautansa halal ne, karɓan sadakansa ma halal ne. Ka duba Liqa'atul Babil Maftuh, mujallal na farko, shafi na 76. Mal farqu bayna du'a wa dhikr? Wannan wani balarabe ne ya rubuta, kuma na yi larabcin nasa gyara don cewa yayi manil farqu adda wa dhikr, sai an nace dole sai an yi larabci, subhanallah. Addu'a shine roƙon Allah, zikiri kuma yabon Allah da tijo. Wanda ya ce yana sayar da kaya, subhanallah, rubutun bai kyau ba. To, mala'ika da yake ɗaukar rai a Zara'ilu, to sai wani malami ya ce sunan shi kenan, kuma ya taɓa ji mun ce ba sunan ba ne. To ni bari gaya maka littafin da na ga an ce ba sunan ba ne. Al-Bidayatu wan Nihaya, mujallal na farko, shafi na 50. Shi kuma malamin da ya ce maka Azra'ilu shine sunan mala'ikan mutuwa, sai ka tambaye shi al-bayyinatu liman da'a, shi kuma ya baka nasa hujja. Don Allah ina so ka gaya mani sunan mutumin nan wanda ya ba da bashin dinari 1000 da kuma sunan wanda ya karɓi bashin a karatun jiya. Haji mai son jin kwakwaf. To annabi bai faɗi sunayensu ba, bare in sani. Mutum na iya sallar dare, wato wutiri ko tahajjud, raka'a biyu biyu, yana sallamewa har ya yi raka'o'i shida, sannan ya cika da raka'a ta bakwai. Kana ma wahal da kanka ne. In mutum ya yi raka'a ɗaya a cikin dare, ya yi kiyamun laili. Ka duba al-mawsu'atu fiqhiyya al-muyassara, mujallal na biyu, shafin 146. Menene hukuncin yin sallah a cikin mota yayin da take tafiya idan direban ba zai tsaya ba? Za ka tafi kudu, ka shiga motan Ibo, ba sa tsayawa bare ka yi sallah, sai ka shiga da alwala. Da farko idan dai za ku yi tafiyan da yamma ne, sai ka haɗa azahar da la'asar. Idan kuma lokacin isha a magariba ne, sai ka haɗa magariba da isha kafin ka shiga mota ɗin. Idan ko an riga an shiga motar ne, lokacin sallah yayi, ba halin tsayuwa, to dama kafin ka shiga inda hali ka yi alwala. In ba ka samu halin alwalan ba, ko ka yi ta warware, kana iya taimama a mota. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Kuma ka yi sallan haka. Idan motar ƙazantan ya isa, ba inda za a dafa, duk giya ne, to sai ka yi sallan ma haka, babu taimaman, ba alwala. Ka duba Sharhul Mumti, mujallal na 4, shafin 485. Haramun ne musulmi matuƙar yana cikin hayyacinsa ya bari lokacin sallah ya wuce. Wannan daidai yake da wanda ke tafiya a cikin jirgin sama shi ma. Shugaban karamar hukuma ko gwamnan jiha wanda kasan bai da sana'a kuma yana da kuɗi da yawa, ya halatta ka karɓi kuɗinsa tun da ka san kuɗin sata ne? Ni ban san haka ba, kai ne ka sani. Haramun ne musulmi ya yi zargi ga ɗan uwansa musulmi. Bari gaya maka, ba wai ta hanyar sana'a kurum ake iya samun dukiya ba.